والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 14 ga watan biyu, shekara ta 1436 hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 5 ga watan 12 shekara ta 2014 a lissafin Turawa. Muna darasi na 20 a cikin wannan littafi mai albarka na Shama'ilul Muhammadiyya Imamu At-Tirmizi, Allah ya masa rahama, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Usman Ibn Affan, ƙofar Gadon Ƙaya, Kano. Yau za mu tashi babu ma ja'a fi sifati khubzi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne Allah ya masa halitta irin ta mutane, amma ya bashi daraja sama da ta mutane. So yana ci yana sha. To yau za mu yi bayani ne akan nau'in abubuwan da yake ci shi annabi din. Na farko akwai gurasa, ita ce khubz, wanda mun karanta wannan hadisi na farko ko? Za mu tashi akan hadisi na gaba. Ya ce haddathana qala haddathana Abdullahi bin Muawiya al-Jumahi qala haddathana Sabit bin Zaid an Hilal bin Khabbab an Ikrimata an Ibn Abbas qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama يبيت الليالي المتتابعة طاويا هو وأهله لا يجدون عشاء وعشاء وكان أكثر خبزهم خبز الشعير. إمام الترمذي ne ya ruwaito wannan hadisi, kuma hadisi ne hasanun sahih. Ba mun karanta hadisin farko ba? Akwai na biyu ko? To ba laifi, to bari mu gama wannan. Wannan Abdullahi dan Abbas ya ruwaito yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin kwanaki, ya kwana, shine ya bitu allayali mutatabi'a, yana yin kwanaki, kwana na bin kwana, huwa wa ahluhu, da shi da iyalinsa gaba ɗaya, la yajiduna asha'an, ba su da abinci, abincin dare shine al'asha, ba su samun abinci na dare, kwanaki suke babu abincin dare a gidansu. Wa kana aktharu khubzihim khubz ash-sha'ir, mafi yawa yawan gurasar da suke ci gurasa ce ta alkama, irin dai gurasar mu yanzu da ake yi, ana amfani ne da fulawa sai a juya ta a yi gurasa. To daman fulawa kuma asalinta daga alkama ne. To su ɗin ba su da na'urar da take niƙe alkamar ta yi laushi kamar yadda mu yanzu nan take laushi haka. To amma dai alkamar dai suke sarrafawa suke yin wannan gurasa ɗin. Wannan ya nuna ashe gurasa ɗin tana da asali, kuma abinci ne mai riƙe jiki, mai riƙe ciki ƙwarai da gaske. Ya ce to suna zama tsawiyan. In an ce tsawiyan a larabci, tsawiyan ana nufin zama ba abinci, zama babu abinci, mutum ya rasa abin da zai ci, sai ka ce bittu tsawiyan, na kwana ban ci komai ba. So jama'a, wannan hadisin me yake nuna mana? Annabi ya yi rayu cikin jarrabawa, kuma ya yi haƙuri da jarrabawar da Ubangiji ya yi masa na rashi. A ce a matsayinsa na annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗebi kwanaki ba a ɗora abinci a gidansa, ai kaga wannan abin dubawa ne ƙwarai da gaske. Yanzu ka tsaya ka yi wa kanka tunani, don Allah ka taɓa yin sati guda baka ci abincin dare ba? Ce babu, ba wai don ra'ayin ka ƙi ci ba, a'a talauci yasa baka ci. Da yawa yawan mu zaga akwai waɗanda suke cikin halin haka ɗin, amma da yawa yawa ana samu, ko dai ba daɗi dai akwai. To ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam afdalul khalqi, wanda shi yafi kowa a cikin halitta, Allah ya jarrabe shi da wannan. So abinda za mu ɗauka a nan shine mu koyi haƙuri, mu koyi dauriya, mu koyi juriya.
Abinda Allah maɗaukin sarki ya ba mu mu rayu da shi, abinda ba mu samu ba mu roƙa mu ce ya ba mu. Amma kada mu kai Allah kuka ko ƙara. Kada talauci ya sa mutum ya ƙi yin addini. La, in ana baka labarin yadda sahabbai suka rayu cikin talaucin da suka rayu, to kai za ka zuba ruwa a ƙasa ka sha, ka ce lalle kai babban mai arziki ne. Kai ɗin nan yanzu ana ajiye ka, in aka kwatanta rayuwarka da rayuwar sabon annabi za ga babban mai kuɗi ne kai. Kana ganin kai fakiri ne ana. Yawa yawan suna rayuwa rigar su ɗaya, mayafi ɗaya, mutum shi zai sa, shi zai ɗaura, in yayi datti ya zauna a gida, matarsa ta lulluɓa masa wani tsumma sai ya bushe sai ya fita. Haka suka yi ta rayuwa, amma wannan bai dame su ba. Ba gashi an bar duniyar ba ta zama tarihi. Za su koma su zamanto suna cikin ni'imar Ubangiji. Wani kuma yanzu Allah zai bashi wadatar da ni'imar da rufin asirin, amma kuma bai da imani. Ka ci, ka sha, ka yi sutura, ka yi duk abin da za ka yi, amma kuma ba a baka addini ba, me aka yi? Ai bai yi ba. Allah ya mana afuwa. So wannan kenan. Sai hadisin da muka tsallake din ko qala haddathana Abbas ibn Muhammad ad-Duri qala haddathana Yahya bin Abi Bukair qala haddathana Jarir Harizu ibn Usman an Sulaim bin Amir qala sami'tu Aba Umamah al-Bahili yaqulu ما كان يفضل عن أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم خبز الشعير. Wannan hadisin shi ma Imamu Tirmidhi ne ya ruwaito shi, ya ce hadisi ne hasanun sahiha. Aba Umamah al-Bahili yake cewa baya saura a gidan Annabi, iyalan gidan manzon Allah ba sa samun sauran gurasa, a ce an ci gurasa ta saura a gidan Annabi ba a yi. Wanda ake ci din iya wanda ake da buƙata ce karewa take yi, ba isa ma take yi ba. Ita ma gurasar akan iya ɗiban lokaci mai tsawo ba a same ta ba. Ana ci cewa gurasa gurasa saboda a lokacin ita ce abincin da yake ɗan fi sauƙin samuwa. Ba wai magana ake sauran ma'akulatu ba, abubuwan ci daban-daban kala-kala. Yanzu wani ya zo gidansa zai ci abinci, abincinsa na dare sai iyalinsa ta zuba mai abinci kala biyar, kala biyar. Ku tambayi mata za su ba ku labari. A dafa masa wannan, a dafa masa kan naman kai, kawo leg da kawo tail, a zo a yi masa jan nama, ga naman kaza nan romo, ga kuma farfesunsa, ga soyayyen nama. Wannan babin nama kenan ƙwarai da gaske. Ga shinkafa jollof, ga shinkafa da miya, ga tuwon alkama, ga tuwon masara, ga wallahi da yawa, an gaya maka da yawa. In an zo kayan shaye-shaye kuma daman firij ɗinsa a cike yake daga sama har ƙasa. Wancan lemon, wannan ruwan, wancan lemon, wannan ruwan, wannan, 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 wannan. A ci a ƙoshi, amma ba za a iya tashi da daddare a yi raka'a biyu a yi wa Allah godiya akan wannan ni'imar da ya bayar ba. Za a yi ta ci, a yi ta sha, kwanaki kuma suna tafiya, suna cinye ka, suna shanye ka. Wata rana wuf sai ka ji an ce ka tafi. Je ka zauna a gidan da babu wannan cin, babu wannan shan, babu wannan ni'imar, babu wannan wadata. Ya jama'a, al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kar ku manta da wannan gidan annabi ba a taɓa samun gurasa ta saura ba. Ni da kai yanzu iyalanmu zubar da abinci suke yi. Ka je ka ga taliya, lafiyayyen taliya malam a cikin dustbin. Kuma ga mugunta a wajen mata, wasu su suna da keta, su ba wa almajiri ba za su ba shi ba, su ba wa wani mabukaci ba za su bayar ba, haka za su bashi lalace. Na sha faɗan wannan ina maimaitawa sai wanda Allah ya kuɓutar da su cikin matan nan. Kuma yana da kyau ko yaya kake mai gida, rinka kai ziyara kicin ɗin gidanka. Don Allah, ba a miƙa ragama wa mata kawai a ce aje a yi duk abin da aje a yi, aje a yi. A'a, rinka zagaya. Wata rana ba tsammani su ji ka a cikin kicin kana buruntu. Wallahi idan ba sa'a kai ba za ka tarar da man gyaɗan da ka siyo da ƙudaje a ciki sun faɗa, kyankyaso ya faɗa, an yi amfani da shi da albasa da menene a zube, ga wani kuma sabo an daɗa ɗiba.
In ba sa kai ba za ka tarar da shinkafa wajen rabin tukunya tana nan a tun ta shekaran jiya ne ba a ci ba. Tuwo kan dama Allah ya ji kansa, yaran gida ba sa son tuwo, don ranar da aka tuka tuwo barwa mata ake. Yana da kyau ka kai ziyara ka ga me ake a gidanka, alal aƙalli ka musu wa'azi ka ce a gyara. Duk wanda ya zubar da abinci, abinci sai ya zubar da shi. Haka iyayenmu da kakanni suka faɗa, kuma rayuwa haka ta tabbatar. An yi wani lokaci da a ƙasar nan ana siyasa, wannan siyasa kaza mai alamar masara ce, siyasa kaza mai alamar kaza ne. Da aka kada masara, Malam Aminu Kano ne ina jin Allah masara ma ake ba da labari. Aka kada masara, mutane suka yi ɗiban saboda ana da wadata, buhunan masara ana jiya a ƙasa. Wai masara ta faɗi, sai mutum ya je ya ɗauro masara ya sa a bayan babur yana tuƙa, fur, masara ta sha ƙasa. Ya ce to wallahi ta ja ku, kuma ga ta nan tana jan mu yanzu. Ai ƙwarai da gaske. So jama'a ba a san almubazzaranci. Qur'ani ya hana tabzir, wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. So sai mu gaya wa iyalinmu, a gidan annabi ba a taɓa samun gurasa ta saura ba. Ke ku a gidanki an samu sauran nama ma, an samu sauran shinkafa, an samu sauran taliya, an samu sauran kaza, abubuwa da yawa saura. Galiban in mutum yana cikin ni'ima bai san ni'imar ba sai ranar da ira da ita. Yanzu ba wanda ya san darajar abinci sai wanda yake wahala kullum sai ya nemo. Wanda kullum sai ya nemo masarar da zai auna a niƙa ta a dafa, to shi ya fi sanin darajar masara. Wanda kullum sai ya je ya auno shinkafar da zai sa yara su ci a ɓararraka musu, to wannan shi ya fi sanin darajar masara, ya fi sanin darajar shinkafa. A nan garin na gaya muku, a nan garin duk ginanen da kuke gani da motocin da ake hawa da rigunan da ake sawa da menene da ake da harka ta kuɗi da waye da ake nan na gaya muku. Ina jin ɗan uwan yana ne yake ban labari, wallahi gida ne aka samu matar gidan da 'ya'yan gidan wallahi dusa suke ci, dusa. Kuma ni na bincika wannan abun na kuma tabbatar, har na yi bayani a wani wajen karatu, wani ɗan uwa ya yi mamaki ya ce a garin nan, na ce a garin nan. Muka neme su kuma a waya, kuma muka same su, kuma muka tura delegate, kuma aka je kuma aka tabbatar. Wani bawan Allah ya sai musu buhunan shinkafa, ya sai musu, ya ba su kuɗin kashewa, ba su masara, ba su waye. A garin nan wallahi. Ina jin ɗan uwan da ya bani labarin yana nan. Dusa, dusa, yara ne za su da daddare ba abin da suna jin yunwa. Uwar sai ta je ta nemi dusa, ta jika dusan nan ta wanke ta, sai ta zuba mata gishiri, ta gauraya, ta gauraya, ta ce kamar gari ne, garin kwaki, sai su ci wallahi. So ya kamata mutum ya zo ya bari ana masa almubazzaranci a gidan shi da saboda wadata. Ka rinka ganin rariyar mutane malam, ka rinka ganin taliya a rariya, ka ga katuwar marar tuwo yara sun zuba ta a kwata. Wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Ko mun wadatanta ko mun rufin asirinka, wallahi in kana almubazzaranci a cikin yanayin abincinka, wata rana zaka zo wannan abin da kake almubazzaranci sai ya gagare ka. Allah kiyaye. Haka Abu Umama al-Bahili ya faɗa, hadisi sahihi. Shine Sudai ibn Ajlan ibn Wahab al-Bahili, Abu Umama kenan. Sahabi ne, ya kasance yana tare da Ali bin Abi Talib lokacin da aka yi yaƙin Siffin. Ya rasu a ƙasar Hims. Shine sahabin ƙarshe da ya mutu a ƙasar Sham. Shine na ƙarshe. Yana da hadisi 250 a cikin Bukhari da Muslim. Ya rasu shekara ta 81. قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا عبيد الله بن عبد المجيد الحنفي قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار قال حدثنا أبو حازم عن سهل بن سعد أنه قيل له أكل رسول الله صلى الله عليه وسلم النقية يعني الحوار؟ فقال سهل ما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم النقية حتى لقي الله عز وجل. الله أكبر. فقيل له هل كانت لكم مناخل على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال ما كانت لنا مناخل.
قيل: كيف كنتم تصنعون بالشعير؟ قال: كنا ننفخه فيطير منه ما طار ثم نعجنه. Wannan hadisin, jama'a, Imam Bukhari ne ya rawaito shi da Imam Tirmidhi. Sahal ibn Sa'ad al-Khazraji al-Ansari shine marwayacin hadisin daga Bani Sa'ida. Sahabi ne, yana cikin shahararrun sahabbai kuma 'yan Madina. Wannan bawan Allah Sahal ɗin nan, ku riƙe shi, yana cikin sahabban da Allah ya ba su nisan kwana. Sahal ibn Sa'ad an ce ya rayu a duniya ya sai da shekara 100 bai mutu ba. Shekara 100 ya cika cap cap, 100 dindi. Allah ya ba shi wannan shekaru. Sahal ibn Sa'ad kenan. Shi kuma wannan a duk sahabban Madina gaba ɗaya shine na ƙarshen mutuwa. In an tambaye ka a cikin sahabbai a Madina waye na ƙarshen mutuwa, daga shi ba wani sahabi, shine Sahal ibn Sa'ad. Sahal ibn Sa'ad akhiru man mata min as-sahabati bil Madina, shine sahabin ƙarshe da ya mutu a Madina. Yana da hadisi da aka ruwaito cikin littafin hadisin kai 188. Ya rasu a shekara ta 91 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yana ba mu labari wani abin mamaki, abin al'ajabi. An ce da shi, shi Sahal ɗin, kai ka zauna da manzon Allah, ka daɗe da shi sallallahu alaihi wasallam, kun ci zamanin annabi, kun ci zamanin sahabbai har da tabi'ai. Aka ce shin akala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama annakhil annaqiyya, shin annabi ya taɓa cin fulawa? Dan annaqi ana nufin addaqiq almankhul, wato garin da aka nike shi. Na ce fulawa saboda gari dai mai laushi ake nufi. Shin irin garin nan mai laushi, kun san tuwo ma kala kala ne, akwai tuwo tuwo, akwai tuwon laushi wanda ba buƙatar taunawa, kana sa shi tafiya yake. Kamar yanzu aka tuƙa maka fulawa laushi. To annabi ya taɓa cin niƙaƙƙen gari irin wannan kamar fulawa mai laushi? Kaga dai an masa aiki kenan. Tambayansa aka yi, shine suke ce da shi alhuwara a wancan lokacin. Sahal ya ce tab, ai ma ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annaqiya hatta laqiya Allah azza wa jalla. Ai annabi bai taɓa ganin gari kamar fulawa ba ma har ya mutu. Ya gan shi ma bai gani ba. Niƙaƙƙen gari wanda aka yi masa hidima bai taɓa gani ba. Fulawa a ina, wannan ai daga ƙarshen zamani aka same ta. Har annabi ya bar duniya ganin ta ma bai yi ba, ballantana ya ci. To shine sai aka sake ce da shi, faqila lahu hal kanat lakum manakhilu ala ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Ba ku da niƙaƙƙen gari ne mai laushi a zamanin annabi? Akwai ne shi bai ci ba, ko dai zamanin ne ma babu gaba ɗaya? Kala ma kanat lana manakhilu, sai ce ai babu ma gaba ɗaya a zamanin annabi ma babu wannan gari mai laushi, ai babu. Sai ce ah, to kaifa kuntum tasna'una bishair, to ku alkama ku ya kuke yi da ita? Shi wannan mai tambayan saboda a zamanin su an zo ana gyara alkama, ana mata kaza, ana mata kaza. To yaya kuke yi? Yaya kuke yi? Sai ce ai mu abin da muke yi shine idan muka daka shi, nanfukhuhu fayatiru minhu ma tara thumma na'jinuhu. In mun samu alkamar hure ta muke yi, kaga ba rariya mai laushi kenan. Nanfukhuhu, hure ta muke. Idan muka hure ta, muka hure ta, sannan sai mu zo mu niƙa ta muna gauraya ta haka. Shine na'jinuhu. In an ce na'jinuhu kamar kwaba abu. Wana in suka dake alkamar ya suke fidda dusar? Babu na'urar cire dusar, babu rariyar. To ya ake yi? Ina irin yadda mata suke yi, suna busa, ba suna hure abu ba, to haka suke yi. To kago in dai da baki zaka hure, ai dole ka bar sauran dusa. To haka suke ci, shi yasa kuma suka samu lafiya.
Sai yanzu Allah ya kawo zamani, likitoci suke cewa duk abin da aka niƙa shi da dusarsa ya fi amfani a jikin ɗan adam. Ƙwarai kuwa da gaske. Saboda yana da fiber mai ƙarfi. Wani sinadari ne da yake taimakon na'urar jikin ɗan adam wajen niƙe abincin da ya ci da wurwuri. Akwai lokacin da zaka zo a saka ka nemi dusar abu maka ci. Yanzu misalin masara, da a surfe ta, a cire dusarta, a cire wannan ɗinta, a yi ta ta yi laushi, ta yi fari, a yi tuwon haka, to gwanda a niƙa ta da dusarta, ta fi amfani a jikin mutum. Haka ita ma alkama, dawa wacce aka niƙe ta da dusarta bayan an wanke ta, ba a surfa ta ba, aka niƙe ta, to ta fi amfani a jikin ɗan adam. Yanzu wannan garin alkama da ake cirewa, dusar alkama, akwai abubuwa da yawa da ake amfani da shi na zamani na magunguna. Haka ne malam? Yawwa. Yan Edmark sun sani da yawa akwai abubuwan da ake da alkama, da dusar alkama. Kaga can duba lokacin yadda suke yi, mu yanzu ci gaba da wayewa ga abin da ya ba mu. Akwai daɗi amma akwai wahala. To mai kyau. Ya ce babu hure shi muke, bushewa muke, kurin dusar ta fita. Wannan hadisin Imam Bukhari ne da Imam Tirmidhi suka ruwaito shi. Wannan hadisin, yan uwana, wato yana nuna mana irin yadda sahabbai suke da shauƙin su san yadda annabi ya rayu. Kenan har tambaya suke akan wani irin abinci yake ci. Kuma mun ji labarin annabi bai samu wani abu mai daɗi ya ci ba, in dai akan abin da ya shafi gari ne haka, har Allah ya kai shi. Bai gan shi ba ma, fulawa bai taɓa ganin ta ba, sallallahu alaihi wasallam. Kenan gurasar da suke yi ba da irin gurasar mu ta yanzu ba, za ku gani. Sannan wannan yana nuna mana su sun yi rayuwa mai sauƙi, abin da ya samu su suke amfani da shi kawai. Alkama ce a bubbuge ta kawai, a hure ta da baki, a dafa ta a ci kawai, shikenan, ba wani wahala. Duk da cewa amfani da rariya duk ana kiransa manakhil ɗin, shi ma rariya abin tace abu. Ya halatta a yi amfani da rariya a tace abu, a tace gari ko a tankaɗe gari, shi ma ba wai haramun ba ne, amma ana so a nuna mana cewa ci gaba ne na zamani kan annabi bai same shi ba. Kenan su sun sha wahalar, mu kuma sai aka kawo mana daɗin. Su wahalar suka ci, mu kuma muke cin daɗin. Kamar yanzu uba ne ya sha wahala ya nemi kuɗi, ya tara kadarori da gidaje da filaye da ababen hawa, ya mutu ya bar 'ya'yansa. Shi ya sha wahalar tara kuɗin, su kuma ya bar musu suna morewa, su je su yi ta aure, suna ciyar da matansu da komai. Kai kuma kana can kabari, Allah yana ta ma tambayoyi akan dukiyar da ka tara kabari, saboda ka tafi ka bar musu, ba kai aikin Allah da ita ba. Kuma shari'a bata ɗora maka nauyin sai ka je ka wahala ka tara kuɗi ka ba wa 'ya'yanka ba, ka tozartar da addinin ka kuma ka tara musu ba, ba a ce ba. A'a, ka tara musu, ka riƙe addinin kana kula, kana da addini kana kula. Wani ya zo zai ba da wuri fi sabilillahi taimako, sai 'ya'yan suka ce ai bai zai yiwu ba yi. Ce a ya ce ina raye ban mutu ba za a hana ni in yi aikin Allah? Kun raba gado na kenan. Taimako ne zai bayar fi sabilillah. 'Ya'yan suka ce su fa ba su yadda ba. Yace ni da kuɗi na, ni da dukiyata, ai sai a bari sai na mutu tukunna a raba gadon. Saboda shi yana da misalin ra'ayin addini, su kuma ba su da shi. Dan me yasa zai zo yana aikin Allah wa dukiyar mu, wa dukiyar mu? Wato kai yanzu kana nan kana tara dukiyar, su gani suke yi, jira suke ka kwanta su raba. Wallahi da mazansu da matansu, sai wanda Allah ya sa suna da addini, su ne rayuwarka tafi musu dukiyarka. Amma wanda ba su da addini suna ɗaukan ka kai matsala ne, gwanda ka tafi ka ba su wuri su samu arziki. Yana da kyau na fahimci wannan, ka fahimci wannan, saboda kar ka zo ka Kashe rayuwarka, kai baka gina lahirarka ba, kana gina wani kuma ya je ya ɗebi wannan dukiyar ya je ya barna. Duk barnar da ka tafi, dukiyar da ka tafi ka bar wani ya yi barna da ita, kana da kamasho, dan kai ne sababin samar da dukiyar. So dan ma ka tara dukiya ma baka seta wa 'ya'yanka hanyar da za su kashe ta ba, suka je suka saba wa Allah da ita ba, suka je suka saba wa Allah da ita baka hana su ba, to kana da matsala. Wani yana da babban wuri, zai kafin ya mutu wani coci suna ta neman ya sayar masu. Ya ce shi dai Allah ya kiyaye, wurin da yake da mallaka ya sayar wa coci. Ya rubuta wasu ya ce ko mutuwa ne in an zo raba gado kar a yadda a sayar wa cocin nan. ‘Ya'yan da ke ‘ya'yan arziki ne suka ce ga abin da ubanmu ya faɗa, kuma wallahi ba za mu sayar ba. Kuma cocin su suka fi kowa ba da kuɗi. Amma sai aka samu dillalai, tunda sun iya dillanci, suka je suka kewaya, suka kewaya, suka je suka kewaye kewaye dai suka je suka sayi wannan wuri, suka je suka sayar wa coci. Allah ya mana mai kyau. A cikin sunnar annabi akwai abubuwa da yawa da zaka tsinta a hanya. Fiqihu kenan, fahimta. An ka karanta hadisi sai ka rinka fahimtar kaza, ka fahimci kaza, ka fahimci kaza. Allah gane da mu. To wannan kenan. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن يونس عن قتادة عن أنس بن مالك قال ما أكل نبي الله صلى الله عليه وسلم على خوان ولا في سكرجة كو سكرجة ولا خبز له مرقق. قال فقلت لقتادة فعلى ما كانوا يأكلون؟ قال على هذه السفرة كو على هذه السفر. قال محمد بن بشار يونس هذا الذي روى عن قتادة هو يونس الإسكاف. Wannan hadisin Imam Bukhari ne ya ruwaito shi da Imam Tirmidhi ya jama'a. Anas ɗan Malik yana daɗa ba mu labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tun da yake bai taɓa cin abinci akan dining table ba, shine khiwanin wala fi sukurrajatin. Annabi bai san dining table ba a gidansa, abinda za a ɗora a ci abinci. Ka san alfarma, wuri mai alfarma ba a cin abinci a ƙasa. Ko gida ma mutum ya yanzu abin da ake dole sai an yi dining, ko ba kai ba abokanan kan su zo, mala ina dining, ina dining. Wani kuma dining din ana yin sa wallahi har ai sai shekara 3 ba ci abincin a kansa ba, dan ban saba ba. Ƙarya ce kurin. Ka zo ka matse gidanka a banza wallahi, sai dai ta ƙura. Ba fa haramun ba ne, ku fahimce ni, ina so ku fahimta, ba haramun ba ne cin abinci akan teburi. Ni ma da nake muku magana ina ci in na samu wurin da ake ci a kai, in babu kuma in zauna a ƙasa. Amma in dai rayuwar annabi ne shi a tawazu'unsa da kankan da kansa, bai ma damu yoyo shi ma ya damu da har amma yakan ci akan sufura. Me sufura? Ina irin leda da ake shimfiɗawa in za a ci abinci, sai a shimfiɗa wani abu sai a zuzzuba abinci a kai, saboda duk abin da za a ci sai ya zube akan ledar, da an tashi kawai naɗe ta za a yi. To annabi yana cin abinci akan sufura. Wato suna nuna maka a zamanin annabi babu wadatar da har ma za a ci abinci akan me wannan danin ɗin, babu ita, sallallahu alaihi wa sallama. Kalmar khiwan kenan. Ana fassara kuma sukurraja, wannan kalma ta sukurraja da ɗan ƙaramin kwano da ake ɗan zuba ɗan abinci haka kamar ɗan kayan marmari. Bari in buga muku misali za ku iya fahimta. Sukurraja, yanzu idan aka kawo mutum abinci wani lokacin an ɗora akan dani, ba ana kawo irin 'yan ƙananan kwanuka kamar da salad a ciki ko da kabeji ko da irin cream ɗin nan da ake abin nan, 'yan ƙananan kwanuka wanda shi za ka ɗebo abin da ke cika zuba. To shine sukurraja. Ko ɗan tangaran ɗin nan ɗan ƙarami da ake sa, ba wai plate ɗin cin abinci ba, ɗan ƙaramin kwano da ake zubo ɗan salad, ɗan ƙwai, ɗan menene za ka rinƙa ɗiba kana ɗan ƙarawa. To annabi kan bai san da shi ba, bai taɓa ci a ciki ba. Na'am? Ban ji ba. Sosa? Masha Allah, sosa. Kwais. Wannan turanci ne ko Hausa?
Ok, sosa ko? Daga sos ko? Mumtaz, eh, sos, sosa. To na gane. To Annabi bai taɓa ci abinci da sosa ba. Sai ka rubuta sukar raja ita ce sosa. Eh. Ah, masha Allah, mu yanzu akwai ko? Ba a taɓa yi masa gurasa da gari mai laushi ba, shine wala khubiza lahu muraqqaqun. A masa gurasa da wani abu mai laushi ba a taɓa yi ba. Ina so ku gane bambancin, wala Allah za ku iya fahimta na. Yanzu biredi kala biyu ne, akwai biredi na masu ciwon shuga, akwai normal biredi. Wannan biredi na masu ciwon shugan ka je ka gan shi, yanda ka san dusa ce aka dusa ce, ina jin ai dusa dusa ce ma ko? Alkama ce haka da dusa dusarta, wato bai da daɗi, iya rashin daɗi, amma kuma shi ya fi lafiya. Wancan kuma namu laushi janin jaka ko mai daɗi, ga suga ga waye, laushi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cin wannan mai laushin ba, wannan mai dusa dusa da yake ci. Kaga sai aka samu coincidence da dacewa, wannan ɗin kuma ya fi lafiya. Masu larura marasa lafiya wanda jikinsu yake da matsala sai aka ce su rinka amfani da wannan. To manzon Allah dai bai taɓa ci akan wannan ba, ba a taɓa yi masa wannan ba. A sai shi Qatada yayi mamakin, a shi mai riwaya ya take tambayan Qatada, saboda su a wannan lokacin akwai wannan sukar raja din, akwai kuma khiwan din, ban teburi da za a ci abinci ko abin da za a dora, ko da bai zama teburi na alfarma ba, amma ana dora wani abu haka. Sannan kuma akwai wannan 'yan kwanukan susa din. Sai ce, to alama fa alama kanu ya kuluna. To su a zamanin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kam akan me suke cin abinci? Sai ce ala hadhihi sufar, as-sufar jam'i ne na sufra, wannan shimfiɗar da ake a ci abinci. Suka ce akan wannan leda da ake shimfiɗa a ci abinci akan ta ake ci kawai. Shikenan ya isa kawai. Allah sa albarka. To wannan hadisin Imam Bukhari ne ya rawaito shi, yana mana bayani dangane da yanayin abincin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake ci, sallallahu alaihi wa sallam, da irin shimfiɗar da ake masa yana cin abinci. Sun ce a riwaya Annabi bai taɓa zama akan kujera, ya hau kan kujera aka sa masa abinci akan wani teburi ya ce ba, bai taɓa yi ba. Duk abincin da yake ci a ƙasa ne. Ƙasan ya fi tawazu, ya ma fi daɗin ci. Sai dai kuma in ka kashe kuɗinka ka siyo kujerun, to sai ka ci moriyarsu kutun da ya halatta. Wataran kuma ka ɗana kai ma, ka ji yadda fuƙara'u suke ɗanawa, ka zauna a ƙarƙaci. Yanzu wani kaga ko tuwo ma baya ci da hannu, shi ya fi ƙarfin ya ci tuwo da hannu. Sai dai a kawo mai cokali ya ɗan yanka haka. Wani ya zo ya ga wani yana wani ce, ta amma malam ka ci tuwo. Ya ce ai wallahi duk wanda bai ci tuwo da hannu ba bai more tuwo ba. Ba tuwo ka ci ba, wasa kai kawai. Ai tuwo wanke hannunka ka naɗe hannun rigar ka naɗe shi. Ya fi daɗi, ya fi alfarma. Kamar yanzu rake ne ai. Wai yanzu ci gaban da aka yi rake, an samu inji da za a kai kawai in ka saya sai ka miƙa masa, ya murɗe shi ya niƙe shi a baka ruwan wai ka shanye kofi ɗaya. A ina, ina. Ai rake daɗin rake a baka shi ka ɓare shi ɗin nan ka ƙarasa shi a haka. Kamar yanzu ƙashi ne. Akwai abubuwa da abin nan kamar ƙashi. Sai a zo don saboda an samu sauƙi a ninnike maka shi, a dandake maka shi, a ce ka hambuɗa. Yau me aka yi? A'a, aikinsa ka yage shi ya yage ka, to ya fi daɗi. Allah ya ganar da mu. Sallallahu alaihi wa sallama. Duka waɗannan abubuwan jama'a ana faɗa ne wato don a nuna mana mu ɗan guji duniyar haka. Ba wai fa haram ba ne, ina da maimaita kar wani ya fahimci kuskure, ba haram ba ne, halal ne. Za a iya kama tarihin wasu magabata kuma manya masu tsoron Allah kuma suna ci akai din, amma mutum ya ɗauki rayuwa cikin sauƙi. Ina fata ana fahimta. Ɗauki rayuwa cikin sauƙi yadda ta zo ma ka yi ta kawai. Wanda ya fi morewa rayuwa ke zaman lafiya to shine wanda kawai yadda abu ya zo mai haka kawai ke tafiya da shi. Ya ba komai. Da an samu yanzu ba a samu ba shikenan. Ina fata ana fahimta.
Da akwai wadata, ana kaza ana kaza, yanzu kuma Allah ya sa abubuwa sun yi ƙasa, sai a rage. Duniyar ma ta yi ƙasa, mu ma ba sai mu yi ƙasa ba. Da na saba ina alfarmar kaza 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 kaza, yanzu kuma babu, to shikenan. Wani bawan Allah a wani wuri yana a wani masallaci babba, shi yake sayan buhunan shinkafa da menene yana bara a raba mutane, ta ba makota, ta ba jama'ar masallaci, kowa ya sani na. Allah ya jarabe shi da talauci, ya dawo yana wurin fa yayyo ƙasa, wani ya ɗauka ya ci gaba ana taimaka. Wallahi tallahi idan an zo za a ba ɗin sai ya turo kwanansa shi ma a bashi kwano ɗayan da ake bayarwa. Kuma bai ƙi karɓa ba, ya ce a haba mu da mu da muke bayarwa yanzu, a'a, ya ce tura kwanansa shi ma a bashi, ce ba komai, da mu muka bayar yanzu kuma sai a ba mu. Rayuwa kenan malam. Da shi yake ba da riga, yanzu ko sai dai wani ya ɗauko i bashi. Wallahi a masallacin nan wani bawan Allah ya zo ya same ni, ban san shi ba, babban mutum ne, ya zo ya same ni tun ana nan tsohon masallaci ma ba abun nan ba. Wata rana mun yi wani karatu, ya zo ya ce malam kai yaro ne, kana da ƙarancin shekaru, amma wannan bayanin da kai zan gaya maka shi a aikace. Ya ce ka gani nan? Ya ce wallahi na yi lokacin da a garin nan duk abin da nake so daidai gwargwado dai a iya mataki na wallahi zan mallake shi. Ya ce wallahi a kasuwa kuɗi na wallahi ya fi ƙarfin a irga shi a haka, a buhuna ake ɗauka, sai dai motar banki ta zo ta loda kuɗi na wallahi. Ya ce wannan kowa ya sani. Ya ce ban san iya abin da na mallaka, gidaje, kadarori. Ya ce duk Allah ya mu wannan. Ya ce amma wallahi yanzu malam na waye gari, ka ganin nan, ka ga rigata, wallahi in aka bani taimakon riga zan karɓa. Ya ce kuma ba da komai in ban da gidana ba da ya sayarwa, komai ya ƙare. Ya ce gidan na ma ‘ya'yana ne suka hana ni sayarwa, suka lallaba suka ɗebe takardun gidan, da na bugar da shi na rage abin nan, na sayi wani ƙaramin gida. Wallahi wani dattijo bawan Allah ya ce gaskiya ne wannan abin da aka faɗa. Wani karatu ne muka yi, ba zan iya tuna me aka yi ba, ya zo yake cewa in daɗa gaya maka ka fahimci wannan. Ya ce amma Allah ya bani lafiya, ina da lafiya, ina sallah, ina azumi, ina komai, amma mun ci duniya da, amma yanzu kuma dai muna fatan mu samu na lahira. To haka rayuwa take malam, kakka damu duk yanda kake cikin talauci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ka fa, ya rayu cikin talaucin da ya fi ka wallahi. Kan wannan ya tayar maka da hankali, ƙasa ƙasa na abin duniya kada ya sa ka samu raunin imani. Dama haka rayuwa take, malamai suka faɗa, annabi ne ma faɗa, ce duk abin da ya kai mataki sai ya yi ƙar. Haka malamai economics ma suke faɗa, ai suna da bacar da suke zanawa, a ce in sun zana abu haka ya kai wani peak, ake cewa peak, idan ya je ya kai ƙarshe sai ya gangaro kuma. Ko economy ne na duniya yayi sama yayi sama yayi sama sai ya fara yin ƙasa. Duk abin da in yayi kai yayi kai yayi kai to kuma gangara zai. Kuma kowa ya rabon sai yake ci, kuma lokaci ne. To wanda ya fahimci wannan sai ya huta ko? Allah ya ganar da mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama duk lokacin da ya samu abu, in dai abinci ne, to baya ci shi kaɗai. Mun karanta da kowancan satin. Yana haɗawa da wasu sallallahu alaihi wa sallama don ya samu lada. Ita shi abinci jama'a wasila ne, ba wai gaya ba ne. Cin abinci ba shi ne babbar manufa a rayuwa ba. Abinci ana amfani ne da shi a ci don ya taimaka maka ka yi ibada ko ya taimaka maka ka rayu. Amma kada ka mai da cin abincin shine asali, ta yadda za ka iya kashe komai a kansa. Duk abin da aka yi halal haram sai ce abinci muke nema, abinci, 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 ka nemi halal. قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا عباد بن عباد المهلبي عن مجالد عن الشعبي عن مسروق قال: دخلت على عائشة فدعت لي بطعام وقالت: ما أشبع من طعام فأشاء أن أبكي إلا بكيت. قال: قلت: لما؟ قالت: أذكر الحال التي فارق عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم الدنيا، والله ما شبع من خبز ولحم مرتين في يوم. رواه الترمذي. إمام الترمذي يروي وانا حديثي شما mai ban tausayi Hadisi ne hasan. Masruq yake cewa, Masruq ibn al-Ajda al-Hamadani ya ce, na shiga wajen Nana Aisha wata rana, sai ta ce a kawo min abinci. Wannan ya nuna matan annabi ana zuwa wajensu kuma suna da karamci, suna ba mutane abinci. Yana daga cikin karamci malam, mutum ya zo gurinka ka bashi abinci. Akwai wanda Allah ya masa rufin asiri, duk lokacin da ka je wurinsa sai ya samu abin da zai baka, insha Allah, saboda yana da karamci. Zai baka ruwa, zai baka wani abu, sai shiga gida ya ce ba ku da wani abu ne, a samu sai a ba bako, zai ji daɗi. Ko lokacin abinci ko ba lokacin abinci. Ya ce to ya shiga wajen Nana Aisha, kawai yana zuwa sai ce a kawo abinci. Har yanzu muna da dattawa waɗanda suke da irin waɗannan ɗabi'un har yanzu. Su a wajensu aibu ne mutum ya zo wajen ka ba baka bashi komai ba. Ina faɗin wannan saboda da ni da ku da sauran ƙannenmu da 'ya'yanmu masu ƙarancin shekaru, mutanenmu na da, dattawanmu har yanzu da iyayenmu da kakanninmu, a wajensu al'adarsu aibu ne mutum ya zo wurinka baka bashi komai ba. Shi yasa koyaya har yanzu za ga mutanen ƙauye suna maintaining wannan ɗabi'ar. In dai ka zo wajen mutum a ƙauye, za ga yana cikin baƙin talauci, ya shiga nan ya faɗa nan, sai ga ya je ya nemo ruwa ya kama. In babu wani abinci da zai baka, sai ga ya je ya rarumo wani abu ya kawo ma. Idan za ka tafi sai ya ta buge-buge, ya ɗebo barkono ne shi yake da shi, ko ya je auno masara kwano ɗaya kwano biyu ya sa a ɗan buhu sai ya baka, ko ya auno wake ko wani abu, sai dole sai ya samu wani abu ya baka. Wannan ɗabi'a ce ta ƙwarai. Amma ya zamanto mutum malam a bushe kake ƙarƙaf, mutum ya zo wajenka wallahi ko ruwan sha ba za ka iya bashi ba. Wani ma kuma yana da ƙoƙari fa, in ka zo wurin nasa shi zai ɗauka ya sha, kana gani yana sha, wallahi ko bismillah bai zai ma ba. To mutanenmu na da ba sa yin haka, dole sai mutum ya ɗauko wani abu. To ɗabi'ar annabi ce sallallahu alaihi wasallam, kuma matan annabi abu haka suka ginu. To har yanzu iyayenmu da kakanni za ga in ka shiga gidan mace ko wani abu, sai kaga ta yi buge-buge ta nemo maka wani abu. To har yanzu mata masu karama da kamala da kyautayi da sani ya kamata, in dai wani ya zo musu gida to sai sun samu me za su bashi. Suna da tanadi da suke yi wa baƙo ko ya yake. Ba mu yanzu da baƙin ma gaskiya gudun su muke. In baka guje su ba ma matanka za su guje su. Kaga mace tana ta fushi saboda baƙo ya zo gida ko baƙuwa ta zo. Matan zamani kenan, yan 2000 and kaza. Ƙwarai da gaske. Ba dukiyarta ba, ba kuɗinta ba, ba wani abu ba. Wata ma cewa mijin take, ni fa ka gani fa ba gaskiya ba baiwa ba ne, kullum baƙi, kullum baƙi ta wahala. Wannan ya zo kai yan uwan kai danginka kai kullum ba sa zama haisi ta zuwa. Wallahi ka ta gaya mai gidanta. Ya ce ki haƙuri hajiya, saboda mijin hajiya ƙalat ne. Akwai wanda fa in yayi bakin wallahi ba sai su sauka gidan shi ba, saboda matarsa wallahi ba ta bari ba. Ina faɗin wannan saboda iyayena mata a ji da kyau. Wallahi bai isa ya kawo baki gidansa ba saboda matarsa ba ta da ɗabi'a mai kyau. Sai bakon ya kwana yi ni bai ci bai sha ba wallahi. Dole sai dai mutum ya je raɓe-raɓe ya nemi wani gida ko ya tura bakon nasa gidan wani. Ga gidanka da komai saboda matarka ba kyau. Kan mutum ya bar wannan wallahi. Kuma ku matasa da ba ku yi aure ba, ku gina gidanku akan kyautayi da karama. Duk wanda ya ga kana da mutunci zai so ka, zai kaunace ka. Kuma wannan abin duniyar karewa yake wallahi, baya tabbata. Sai ta ce, ta kama abinci, sai ta ce, ma ashba'u min ta'amin fa asha'u an abkiya illa bakaitu. Ban taɓa samun abinci na ci na ƙoshi ba, bayan na ci na ƙoshi sai kuma na yi ƙoƙarin na yi kuka. In dai na nemi na yi kukan wallahi sai na yi kuka. Tana so ta nuna maka in dai ta ci abinci ta ƙoshi bayan annabi ya bar duniya, in dai ta ci ta ƙoshi to sai kuka ya zo mata. Ita Aisha aka ce, a saboda me? Ta ce, azkuru alhala allati faraka alaiha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ad-dunya. Ta ce abin da yake damuna yake sa ni kuka in na ci na ƙoshi, ina tuno halin da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ba a ƙoshi, Mu ko yanzu gashi ya tafi ya bar mu, mu ci mu ƙoshi, mun yi rayuwa da shi, shi kuma bai ƙoshi ba. Ta yi rantsuwa ta ce wallahi ma shabi'a min khubzin wa lahmin marratayn fi yawm. Ta ce wallahi manzon Allah bai taɓa a rana ɗaya ya ci nama ya ƙoshi, ya ci gurasa ya ƙoshi ba, bai zai taɓa yiwuwa ba a rana ɗaya. Ma'ana ya haɗa abu guda biyu bai zai yi ba, sai dai in yau an samu gurasa to ba nama, in kuma an samu nama to ba gurasa. Ba irin ka ba da yanzu 'ya'yan gidanka ba sa cin abinci in dai ba a yi da nama ba. In an zo yaro yana karɓan kwano da ya duba ya karkaɗa miyar yana gani yana ganin ba nama sai ya ajiye uwarsa ya tafiya sa. Waye ya ci ba nama? Mama ba nama? Ba nama. Ba nama, ba nama, haka zaka ci sada. Saboda ka saba masa kullum sai ya ci nama. Wani ba ma naman ba ma, in an zo abincin ma dole sai an haɗo da soyayyen kaza kullum. Kullum. Kai. Kullum. Kullum fa sai Allah. Ba ga ce aka yi mu rinka yin azumi ba ko Litinin ko Alhamis dan a nuna mana ba kullum ake ci a ƙoshi ba. A shekara aka yi mana training aka ce mu yi wata guda ba mu ci abinci da rana. Ai babu mai kullum sai Allah. In ma ka ji a ranka wai kullum sai ka samu abin da kake so to ka yaudar kanka. Ta ce to wallahi annabi bai taɓa yi ba. Hadisin Tirmizi. Kun ji ko? Muna kwatanta da yadda muke mu. Nana Aisha Ummul mu'minina kenan. Tana tuna halin da annabi ya rayu wajen harkar abinci. Amma yanzu gashi daga baya an ɗan samu wadata sukan ɗan ci su ƙoshi. Har ma ta ba wa baƙi ta ce musu gashi. Amma sun yi rayuwa da annabi suke ta kwanaki, ta ruwaito hadisi ta ce sai su yi wata biyu babu abinci. So wannan yana nuna mana cewa ashe yana da kyau mutum ya rinka tuna baya, ko ba ka ba ne? Yawwa. To me yasa Nana Aisha take kuka? Dan damuwa, tahazzun wa ta'assuf, bacin rai da damuwa saboda shidda. Yanzu gashi an samu wadata. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت عبد الرحمن بن يزيد يحدث عن الأسود بن يزيد عن عائشة قالت، نانا عائشة تكي ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم من خبز الشعير يومين متتابعين حتى قبض. النبي صلى الله عليه وسلم بيتبا gurasa ta alkama kwana biyu a jere, kwana biyu a jere yana cin gurasa yana ƙoshi, bai taɓa yi ba. Hatta qubid, har Allah ya ɗauki ran shi bai taɓa yi ba. Hadisin Muslim da hadisin Tirmidhi. Allahu akbar. قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا عبد الله بن عمرو أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه قال ما أكل رسول الله صلى الله عليه وسلم على خوان ولا أكل خبزا مرققا حتى مات. Wannan hadisin mun karanta irinsa ko riwayar Imam al-Bukhari. Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba cin abinci akan a dora masa abinci akan wani abu ba, bai taba cin kuma gurasa mai taushi ba har ya bar duniya, bai taba ci ba. Wanda irin wanda muke samu bai taba ci ba sallallahu alaihi wa sallam. So wannan kenan ciki kaɗan daga cikin wato yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu akan harkar abincinsa. So saboda yanayi na lokaci ina gani ya kamata mu dakata anan dan muna kan sabon babi ne insha Allah wani sati sai mu ɗora babu ma ja fi sifati idami, shi kuma bayanin miyar annabi. Shin annabi yana cin abinci da miya ko baya ci? In yana ci yaya take? Insha Allah usbul qadim za mu tashi akan wannan. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya yafe mana. Akwai tambayoyin da yan uwa suka rubuta satin da ya wuce. Muna tunatar da yan uwa wannan suna da za a bayar sai a Hausa ma wanda yake zai ba. Malamai akwai hadisi da ya ce ku yawaita shan nonon shanu, ku karanci cin naman Naman shanu ya inganta? Wala ban san hadisin ba, ban san ingancinsa ba. Wannan ce da Allah malam, menene ingancin wannan magana cewa barakatu ta'ami fi akhiri, albarkar abinci yana ƙarshe? Wannan ya inganta, akwai hadisi akai cewa abinci albarkarsa tana ƙarshe, yawa yawan albarkar abinci a ƙarshe ne. Wannan ce da Allah malam, a yi magana akan masu zuwa masallaci da ƙafa, cewa ana kankare zunubi, a faɗakar da su kenan ko? An ce kuma ana kankare zunubi idan an je masallaci da ƙafa, ba wai sai da ƙafa ba, saboda kar ka cire mai mota da mai keke. Yawa zuwa masallaci yana kankare zunubi. Shi yasa ce ya labarin masu zuwa da mashin ko keke, iya takun da kai Allah zai lissafa ma iya takun da ya kamata ka yi daga nan zuwa gidanka, sai a baka lada akan kare ma zunubinka. Malam, dan Allah ina tambaya, me yasa wai mata ba sa zuwa makabarta? Suna zuwa amma ba a tsananta musu su je ba. Dalili shine saboda raunin su. Kasan mata suna da rauni, abin da bai kai kuka ba sai mace ta kuka. Abu kaɗan na ban tsoro sai ya hana mace bacci. To saboda raunin su, ba mamaki in sun je makabarta suka ga gawawwaki su zo su kasa yin bacci, su shiga ciwo, su shiga damuwa. Sai aka ce ba a tsananta musu su je ba. Ni da kai kuma da kakku ne dama. Wani ma zuwa yake ya tone kabarin ma ya yanki wani abu. Eh, namiji ne shi saboda busasshiyar zuciya. So rauninsu ya sa shari'a ta ce ba sai sun je ba. Rauninsu ya sa shari'a ta ce ba sai sun je ba. Muna fata Allah Ubangiji ya rangwanta mana, Allah ya ba mu dacewa. Akwai insha Allah ta'ala ina ganin sai karatunmu na Sahih Bukhari normal da darussa da muke gabatarwa, amma dai karatunmu na zaure bayan azahar da la'asar da muke insha Allah ranar Lahadi jibi kenan za mu, ba Asabar ba, jibi zan yi tafiya ran Asabar, amma jibi insha Allah za mu koma na Asabar da Ladi. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu zaman lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.